الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, waɗannan makiyanmu da waɗannan ƙungiyoyi na shaidanu na nan ciki da waje da suke ƙoƙarin cutar da musulmi da musulunci, Allah ka mana maganin su. Allah ka ɗora bala'i da sharri da fitina Allah tsakanin su. Allah ka kare mu daga barin sharrorin su. Allah ka wargaza su, ka tona musu asiri, ka hana su zama lafiya na dindindin. Sannan yan uwan musulmi ma'aikata masu kishin musulunci da musulmi, musamman 'yan sanda na musulmi da sojoji, Allah ka taimake su. Allah ka kare su ga barin sharrorin makiyanmu, kuma ka ɗauka su a kansu. Ko kuma mu ƙara fara da addu'o'i, kuma lalle ne mu haɗa kanmu, kuma wajibi ne mu yi tanadi gwargwadon iyawanmu. Wannan fa ya zama dole, domin umarni ne daga Allah tabaraka ta'ala. Ya san matsayin musulmi, ya san matsayin kafiri. Shi musulmi bai tsokana, bai ta'addanci. Ko da shike kuna ji ana kiran wasu musulmi 'yan ta'adda, to wasu an laƙa musu sunan ne kurun, ba 'yan ta'adda ba ne. To amma babu shakka ana iya samun 'yan ta'addan, tunda an samu abin da ya fi ta'addanci illa a cikin musulmi shine munafinci. Tunda ana samun munafikai a cikin musulmi, kaga ai ba a ce ba a samu 'yan ta'adda ba. To amma shi tsantsan musulmi mai imani bai taba zama wa ɗan ta'adda har abada, domin shi mumini shine mai imani, shine mai adalci, shine mai tausayi, shine mai gaskiya. Shi yasa ko da dabbar da ba a cinta, mumini ba zai kashe ta ba haka ba dalili, in ba wacce take cutarwa ba, kamar macijiya, irin su kunama wa halumma jarra. Amma kaga yanzu ko angulu da yake ba lalle ne sai an ci ba, zai yi wuya haka kawai ka samu musulmi ya je yana kashe angulu, ba zai yi komai da shi ba. Wa iyazu billahi, sai dai in wancan miyagun ne in za a je a race a yi sibbu. Kaga wannan kuma abu ne daban. Kaga alade Allah haramta mana cin shi. To kaga musulmi ba zai je kama alade kawai kashe ba, bai yiwa, domin me? Akwai ka'ida. To barantana kuma a ce mai rai, ma'ana abin da nake nufi mutum, zai yi wuya ƙwarai, illa bil haqq. Allah ce: wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun. Mahall shahid: wallazina la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ce su masu imani mu'minai ba sa kisan kai ran da Allah hana a kashe ta, ba za su kashe ta ba sai da cancanta. Ma'ana ran nan ta aikata abin da shari'a ta ce a kashe ta kurum, sannan su kashe. Wannan shine mustawa na mu'mini. Da ko da kafiri ne na amana, mu'mini ba zai taba shi ba, tunda Allah tabaraka ta'ala karantar da mu shi sa bai kashe shi. To amma su kafirai ba haka suke ba. Shi kawai ba kamar komai ba, don kana musulmi kurum zai iya kashe ka. Kuma ko da yaushe ƙoƙari yake Ya samu wata hanya da zai isti'ila a kanka, ya samu dama ya gaba ka. To da yake Allah sa haka, shi sa ya umarci musulmi da tanadi domin kare kai. Wannan tanadin nan yana da muhimmanci ƙwarai. Sai Allah ce: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum," ila akhir al-aya. Allah ce a yi muna tanadi, ko in ce mu yi wa kanmu tanadi na daga ƙarfi, amma iya abin da muke iyawa. Mastata'tum min quwwa, abin da duk za mu iya tanadawa na ƙarfi gwargwado, Allah ce mu yi. Allah ce dalili, wannan zai razana makiyanmu, zai firgita su. Makiyanmu ne, makiyan Allah ne, kafirai kenan. Domin an kafiri ya tabbatar da musulmi a shirye yake, ba zai taba shi ba, domin musulmi ba abin taba ba ne haka kawai. Sai in an kai irin wannan mustawa na jahilci da sakaci da lalaci da fasikanci da zalunci da rarrabuwa da rashin son juna, wannan shi kafirai samu dama su dora abuka musulmi ko ta ina. Amma musulmi na musulminsa kuma na tsaye akan tanadinsa, a zai yi wa kafiri ba zai auka masa ba. Allah ce ko a ina yake yana jin tsoronka, in ji Allah. Sannan Allah ce ko su makiya kuma na daban waɗanda mu ba mu san su ba, Allah ya san su. Ɗayan biyu, muna tare da kafiranmu, in ma gari ɗaya, in ma gida ɗaya, in ma unguwa ɗaya, in ma ƙasa ɗaya, mun san kafiran ga su. To zai yi akwai wasu kafiran da yake ba mu san da su ba. Sannan kuma akwai kuma kafirai na cikin gida, su ne munafukai, waɗanda illar su ta fi ta kafirai. Allah ce wa'annan gaba ɗaya Allah zai mana maganin su, amma da sharaɗin mu yi tanadi gurgudun hali. Na'am, kafin in dawo nan ɗora gini akan wannan maudu'i, zan muna tambihat guda biyu. Amma wannan shine ainihin maksudin da zai zamo kamar matsayin goron sallah. Na farko dai, mune wa Allah godiya ya ba mu ikon kammala watan Ramadana lafiya lau. To kamar da Allah ba mu iko muka azumci watan lafiya lau, muna roƙon Allah ayyukan namu gaba da ya karba. Kuma waɗanda suke samun sa'a da rabo a ‘yanta su a wannan wata, Allah ya sa da mu a cikin wanda aka ‘yanta. Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Sannan na amfani da wannan dama in tunatar da 'yan uwana musulmi, yanzu mun yi jarrabawa, to yanzu ne natija zai fito. Watan Ramadana wata ne na jarrabawa, kowa ya shiga jarrabawa, duk musulmi ya shiga jarrabawa. To bayan an gama Ramadana, daga wannan wata na Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal ila Sha'ban. To wannan tsakanin ne certificate kowa zai ringa fitowa ɗaya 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 ɗaya, wanda suka ci jarrabawa, sannan kuma wanda nasu bai fito ba sun faɗi. Me dalili? Manzo alaihi salatu wassalam ya ce: "Salatu khams wal jumu'atu ila jumu'ati wa ramadan ila ramadani mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibat al kaba'ir." Manzo Allah ce salloli guda biyar, as-salawatu khams, sallan subhi, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in mutum ya sallan asuba, matsayinsa musulmi, yana jiran sallan azhar. Manzo Allah ce a nan tsakani duk abin da mutum yayi na laifi, in ba kaba'ira ba, Allah gafarta masa saboda darajar sallah. In dai aka sallan subhi, musamman ka dace kana da ilimin sallan, musamman ka dace ka samu sallan a cikin jama'a, musamman ka dace kana da tauhidi, musamman ka dace kana da ikhlasi. Wannan su ne matakai na farko. To manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk ƙananan kurakurai da za ka yi na wasu laifuka, domin zai yi wuya ne mutum musulmi, kowane irin mutum, ya yi minti 30 ko awa 1 bai yi laifi ba. Ko baka yi na zahiri ba, ka yi na batini.
Na ina ne na batini? Na zuci. Da wuya a minti 10 zuciya ba ta faɗi abin da sabon Allah ba ne. Ba domin samu rahamar Annabi ya gaya mana Allah baya kama bawa da abin da zuciyarsa ta kisa, da ba mai tsira. To amma duk abin da zuciya ta faɗa, komin muninsa, matukan baka hurta ba, ba a ma lissafinsa, ba a rubutawa. Wannan shine saukin. Haka ne ce ita Allah ya halalta mana, ai ya lamunta mana duk abin da zukatanmu za su yi da za su yi tunani, matukan ba mu faɗa ko muka aikata abin ba, wannan an shafe, ba laifi ba ne. To yasa zai yi wuya mutum ya zauna awa ɗaya matsayinsa mutum bai yi laifi ba. To ire-iren waɗannan laifuka, irin kallo ne, taba wani abu ne, gwargwado dai lamama ɗin nan. To daga sallan subihi zuwa sallan azahar a iya samun akalla awa 8, ko kuma a iya samun akalla awa 7, ya danganci irin yanayin lokaci. To wannan lokacin Allah gafarta maka zunubi tsakanin asubihi da azuhur. Alhamdulillah, Allah taimake ka kuma an kai sallan azahar. Abinda za ka yi na ƙananan kurakurai tsakanin sallan azahar zuwa sallan la'asar, manzo Allah ce an gafarta maka, matukan ba kaba'ira a ciki. Allah taimake ka kai sallan la'asar, zunubin da za ka yi ƙanana tsakanin sallar la'asar zuwa sallar magariba, in dai babu kaba'ira a ciki, Allah ya gafarta maka. Sannan Allah taimake ka kai sallar isha, duk abin za ka yi na kurakurai na laifuka ƙanana tsakanin magariba zuwa isha, matsawar babu kaba'ira a ciki, Allah ya gafarta maka. Sannan alhamdulillah kai sallar isha, duk abin da ke tsakanin sallar isha zuwa sallar subihi na ƙananan laifuka ko kurakurai da za ka yi, in ba kaba'ira ba, Allah ya gafarta maka. Sannan manzo alaihi salatu wasallam ce juma'a zuwa juma'a, duk mutumin da aka yi sallan juma'a da shi, musamman ka samu dace ka yi wankan juma'a, ka zo kuma ka saurari khutuba kuma ka yi shiru, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi. Manzon Allah ce man ghasala ghusl jumu'ati wa ata al-jumu'ata wa ansata wa sami'a al-khutuba kenan, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi. Annabi ce Allah gafarta musulmin da ya wanka ranar juma'a. Wankan juma'a shine wankan sunna, wankan janaba kenan. Kuma ya zo ya zauna a masallaci yayi shiru, aka karanta hutuba aka kare, to Allah gafarta masa daga juma'a zuwa juma'a, an gafarta masa zunubai na baya. A wata ruwa ce wa ziyadar salasati ayyam, an ƙara masa kwana 3, ya zama kwana 10. Duk juma'a an aka yi sallar juma'a da kai, kana da commission overtime na kwana 10. Duk laifin da za ka yi in ba kaba'ira ba, ba a rubutawa, an yafe ma. Duk juma'a kana samun kwana 10 gaba, duk juma'a. Kaji dalili kenan, kafirai da yake da yawa ba su da rabo ne, amma sun san falalan juma'a, kaga suke sananta musulmi don kar samu sallan juma'a. Musulmi in kana aiki ƙarƙashin wani arne ko kuma ire-iren ma'aikatan mu force, to sai ga wasu lokuta sai an ga dab da lokacin juma'a za ka wani aiki da ba da ka tashi saboda ka rasa wancan falala. To alhamdulillah, Allah san niyyar bawansa. In dai har tashi ka je juma'an zai zama wani nakasu ga musulmi da musulunci, shari'a ta yarda ka zauna a yi wannan abin da kai, ko da ka rasa juma'an, kai azhar, Allah zai baka ladan juma'a. Shari'a ta yarda, lalura kenan, saboda mun san sharrin arna, har Allah kai mun san da za mu yi ƙarfi ya zama da jagorori. Na'am. Sannan manzo alaihi salatu wassalam ya ce azumi zuwa azumi, wannan shine mahallin shahid. Kamar da muka haɗu muka yi azumin nan lafiya, to duk mutumin da ya ƙoƙarin kiyaye kansa daga kaba'ira tun daga watan nan da muke ciki har wata 10 gaba, wata 11 kenan, sai abin za ka yi na laifuka ƙanana an gafarta maka. Ya Nabi sallam, saboda darajar azumi. Abin da za nake faɗa, to kaji, ashe kenan mutumin da ya ajiye sabon Allah a azumi kurum, bayan an gama azumi ya ɗauko sabon Allah ya rataye, ya ci jarabawa? Bai ci ba. Domin an ce izzat ne batul kaba'ir, wata ruwaya malam tukshal kaba'ir. Yasa yanzu ne za mu karanto abin da muka karanto na jarrabawa a zuba a faifai kenan. Yanzu gaba ɗayan mu nan alƙalin kawunan mu ne, kowa alƙalin kansa ne da kansa tukuna, sannan kuma kai alƙalin wanda ka sani ne. Mutumin da ka sani yana shan giya, an zo azumi sai daina shan giya, ana gama azumi sai ci gaba da shan giya, ka san wannan ya fail, sai ka sa masa jan biro, ya fail.
Domin shi wannan bai cikin wanda aka yi gafara kenan, bai cikin masu samun wannan garabasa kuma ta gaba. Haka mutumin da ka san shi mazinaci ne, shi kenan da azumi aka kama azumi sai hijacking zina ya ajiye, ana gama azumi sai ɗauri jan zinan sai rataye ci gaba da zina, wannan ya fi ba daga cikin wanda ake magana akan sun ci jarabawa. Mutumin ne da yake dan caca ne, da aka shiga Ramadana sai ya gingina caca, ana sallah kwana ɗaya biyu sai koma durum a cacarsa, wannan ya fi. Mutumin da yake a misali barawo ne, a azumi shi daina sata, ana gama azumi ɗaya kwana ɗaya biyu ya ci gaba da satarsa, wannan ya fi. Azalimi, mara adalci, maci wa majara, ire-iren su. To kaga wannan shi zai iya nuna mana mun karanto darasi mai girma. To kowa ya ƙoƙarin runguman abin da ya karanta, don baka sani ba, Allah a yi bari da kai ko ba a yi bari da kai ba. A gaba ɗaya tare mu a masallacin nan ba mai tabbas zai ma kai gobe, ba ma maganar azumin baɗi ba, gobe. Ba na iya mantawa azumin bara mun yi azumi da wasu limamanmu wanda suna daga cikin limaman da muke sallan tahajjud da su. Allah da kimansa, bayan azumin nan na bara, kafin azumin nan na bana, mutum biyu cikin sun rasu. Malam Ahmad Hanza shine ma shugaban limamai na wannan guri, Allah masa rasuwa. Malam Ibrahim Gomma shine ma ya fara rasuwa. Azumin bara su ne limaman mu na tahajjud, amma bana ba sa ciki, sun rasu. To kaga wannan ke tuna mana zai yiwu mu ma kafin azumin baɗi, ko wasu daga cikin mu, ko mu ɗin nan daga, ko wani daga cikin mu, ana bara mun yi azumi da wani, Allah ji kan wani. To kaga abin da za sahabbai suke ƙoƙari a cikin Ramadana, saboda wani irin wata ne mai albarka, mai daraja, in ya kubuce maka ka rasa kenan, don na Allah ba za a yi bari da kai ba. Musamman ga dare guda ɗaya, ibada a wannan dare na wata 1000 ne, shekara 83 kenan da wata 4. Ka kusan a nan masallaci na bana jin akwai mai shekara 83. A tona da kyau misali. To ka gani azumin dare ɗaya, ka kusa ibadan dare ɗaya, ba ma sa Allah ya daidai ba, khairun ne, khairun min alf shahr, ya fi wannan daren. Kaga zai iya zama wata miliyon, zai iya zama wata 100,000, zai iya zama wata 10,000, tunda Allah ce khairun min alf shahr. Domin iya lissafin mu shine 1000. Na fata fahimta, muna da 10, muna da ɗaya, muna da 10, muna da 100, muna da 1000. Wannan shine lissafin mu na ka'ida. Kaga a mu ba mu da miliyan, sai dai duk dorawa dubu so dubu miliyan, wani lissafi ne daban, amma ka'idar lissafi 1000 ne. Wanda shine asali, ɗaya, 10, 100, 1000. Iza a Larabci babu miliyan. Iza Balarabe zai ce miliyan, zai ce miliyan da Turanci zai kira, don babu shi. Iza dama wannan shine ka'ida, duk abin da ba ku da shi a garin ku, ba ku da sunan abin. Iza duk abin da baka san shi, baka san sunan shi ba. Iza wannan ba ta mun fahimta. Iza Allah ya amfani da 1000 domin shine lissafin da Laraba suka sani. Da akwai miliyan, na imani da lokacin Allah zai ce khairun min malayin shuhur. Na ba ta fahimta. To lokacin Larabawa ne ba su lissafin miliyan, su iya lissafin su babba mai yawa shine 1000. Idan an ce ya fi 1000, to abin babba ne. Na ba ta fahimta. Yawa yasa yana iya zama shekarar miliyan ma Allah ga dama. Almuhim, yasa in tsoron Allah ya zamanto a Ramadana ne kurum, to bai amfana ba. Abin da ake ƙoƙarin a gano, ka ƙara tsoron Allah ne a cikin Ramadana. Abin da ake ƙoƙarin a gano, ka ƙara dauriya ga sabon Allah a cikin Ramadana, mana ka bari. Abin da ake magana, ka ƙara taimako da kake yi a cikin Ramadana sama da wasu watanni. Abin da ake nufi kenan, saboda falalan watan. A ba wai ana nufin a wannan watan kurun za a alkhairi shine kadai, ba za a yi sabon Allah ba. Wannan ba haka ba ne. Allah samu dace. Sa wannan mu iya fahimtar wannan, na ɗaya kenan. Sai na biyu, kamar da muka samu labarai, mun ji ko mun gani, an yanka doki a can Sokoto, an yi watanda a sallah, an za muka ce na ce. To wannan ba maudu'in mu ba ne. Abin da za nake son yi magana kaɗan akan tambayi akan sa, abu biyu ne. Na farko, hadarin da ke tattare da harshe, abin da mutum zai faɗa bai san me zai faɗa ba. Sannan kuma da matsayi kuma shi cin dokin a musulunci, kamar da malama suke bayani kullum. Wannan su ne dalili, ba shi ne maudu'in ba. Allah ce istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum wa ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun.
Allah ce kun kuka ji ana tallan magana, ka san asalinta, ka san da wa ake, mai gaskiyanta, da kun ji ana tallan magana kuma sai ku kama ku ta faɗa, kuna faɗa da baki, an ji kaza, an ce kaza, wani yayi kaza, wani ne sun yi kaza. Allah ce alhalin ba ku da tabbas na masaniya akan abin, gaskiyan abin ya yake ba ku sani ba, kuma kuna taya masu magana, in yabo ne ku yaba ko ba abin yabo ba, in zagi ne ku zaga na abin ba a zaga ba, in na karyatawa ne a karyata na ba abin karyatawa ba, in na baci ne a bata. Allah ce a'a. Allah ce ire-iren waɗannan abubuwan da kuke faɗa da baki, kuna ɗaukan su abubuwa ne masu sauki, ba su da laifi mai yawa. Allah ce a ire-iren wannan maganganu a wurin Allah babba ne, laifi ne mai girman gaske. Sa duk abin da baka tabbas a kansa, musamman suka ko illa ko mummunan magana, to kai azara kafin ka faɗe ta. Domin in ka halalta haram ka kafirta, babu tawili. In ka haramta halal ka kafirta, babu tawili. Wannan ka'ida ne. Yasa duk abin da yake halal to dole yana nan a matsayinsa na halal, ko da kai baka san shi ba. Abin da yake haram, duk da kake son abin, yana nan a matsayin haram. To saboda jahilci da kuma mai da addini araha, kowa zai shigo ya faɗa abin da ya ga dama, sai ka zo ka haramta halal ka kafirce, ko ka haramta haram ka kafirce. Wannan kenan. Yasa na farko, waɗannan masu yankan doki an fahimci matsayin su tuntuni, suna da alamun fitina da neman raba kan jama'a. Su ne suka kawo da matsala, suka faro matsalar cewa ba a zakan kuɗi, kuma kumanta ba, su ne suka kawo yamutsi da hargitsi, ya ka ta rikici, wanda wannan ba haka bane, ba gaskiya bane, rudu ne da kuma neman a farraka musulmi. To kaga ko shaidan ne ya faɗi gaskiya, a ka'ida ai dole ce gaskiya ne, domin shaidan ya faɗi gaskiya, manzon Allah ce makaryaci ne, amma abin da faɗa gaskiya ne. Yasa kullum ba ya yiwa don mutum na sata kullum ana kama shi. A ran da aka yi sata ba a kama shi ba, ce ai ba wanda ya sata shine dama shi ke sata. Musulunci bai yiwa. In ba ka da dalili shi ya maka bulalan kazaf, bai yiwa. Shi abin da ya tabbata shari'a. Yasa ko da mutum na laifi yana karere, ran da faɗi gaskiya an san waɗancan ƙarya ne, amma wannan dole a ce gaskiya ne, saboda shine adalcin musulunci. Yasa tsarin yanka doki yadda aka yi gaskiya kuskure ne, bai dace ba ka'ida, kuma akwai alamun neman raba kan jama'a da fitina da izgili a ciki. Tunda doki nan ba a suna da doki, ba a layya da doki. Muna da bahimatul an'am, raƙumma, shanu, tumaki, awaki, wannan guda huɗu nan da su ake suna, da su ake lahiya. Wannan ibada kenan. Kafin a zo su kaji, su tolo-tolo, su zabbi, su agwagi, da duk abin da muke yanka mu ci, wanda za a ci, a babu wata ibada mustaqilla da za a yi da su. Domin kaza babu wata ibada da za a yi da ita sai dai dan tsibbu, amma na kafirci ya yanka zuba jini ko wanda da ba a kawo maka kaza, kaza mara gashi, wanda na tsibbu kenan, wanda irin nasu ina ba za fahimta yawa, amma ba ka ba, ko kuma waƙa samu farin zabo faritas, kaga ba ƙarfin aiki zai baka ba. Ka san mugu malami ya san sharri, sai ya kawo maka mustahil. Karshe abin da ke zai yaudare ka, kai za ka neman baka samu ba, za ka ba shi kwangila ya samu ko wani kuwa abin da ya ba san su bane ai. Karshe za ka ba shi kwangila shi ya samu. Yawwa, sai ce to da wahala, amma to tunda dai ka sai ce to amma ka jarraba, ka je kamar bai so, to a nemo farin zabo tas, kaya wa garin ku babu, karkara ku babu farin zabo, sai da wannan daidai mai kalolin nan. Yace to akramaka Allah, ni ba na yawa ta ban samu farin zabo ba. Yace ai ƙoƙari dai a duba abin ne ba da farin zabo ba zai yiwu ba. Eh, so muka mu taimaka muku, ai ƙoƙari dai ka sake dai ka zagayo baka samu ba. In ka ce ai ƙoƙari dai na uku, sai to amma tunda Allah ba samu ba, to ma taimaka. Eh, muna da wanda suke samowa, amma akwai wahala. Yawwa, zai ma 719 kenan, da wannan ya wuce 419, sai ce ma za a samu amma da wahala. Yawwa, ai ga gama, ya ce 50,000 ma za ka ba da, ya ce da wahala. Kamar ce ba ka kawo farin bera, ka san aiki ya za mutum. A haka suke ce mutum ai farin bera tas za ka samu, to fari ba ko Turai ba samu farin bera, su suke farare misali, ya aka wasu ina za ka samu farin bera a musamman arewa, aiki ya za mutum. Allah kare mu. Ko kuma ce ka samu ba hagun bera, to na ba dame duk yaudara na irin nasu, Allah kare mu. To an ba ire-iren waɗannan ba, a musulunci dabbobi guda huɗu nan su kadai ake ibada da su, da su ake suna, da su ake lahiya, da su ake hadaya, da sunan ibada. Amma sauran da ake ci kullum kana buƙata sai ka yanka ka ci, Na'am, to yasa in misali tunda wannan sallah ba ta layya bace, ga kaji ga zabi ko ga sauran dabbobi da ake yanka, a sayi rago mana a yi wa tanda ko sa mana ko rakumi ko a yanka, ba an samu sauƙi ba. Wannan a fahimci wannan. To sha ka daidaita lokacin idi, lokaci ne na ibada, sha ka zo aka yanka doki kuma a masallaci har da yan kakaki da algaita da busa, kaga gaskiya akwai abin rudu a nan. To wannan ita ce matsalar da har ta yi muni a ciki. Amma zatin cin doki a musulunci halal ne. A musulunci doki ya halalta ci. Ina fatan fahimta. Muna da abin da ake yi, muna da abin da an taba yi. Ya kamata a mayyaza wannan. Idan muna da ma, muna da man a musulunci. Kaga an ce ma, to har abin da baka sani ba yana ciki. Lafzul am ne. In an ce ma fi samawati, in ma ya zo, to wannan ba maganar mala'ika, ba maganar rana, ba maganar wata, ba maganar taurari, ba maganar giragizai, ba maganar ruwa, duk abin da ba taba ji ba yana sama, yana cikin ma. Ma'ana ma kenan. In an ce ma, abin da wa ma fil ardi, ba mutum ba kadai, ba aljani ba, ba dabbobi ba, duk abin da ke cikin kasa sai ka ce ma ma in an ce ma. Amma an ce man lil aqil kenan, kuma an ce man wanda kenan. Man fi samawati, wanda ke cikin sama, ma'ana mala'iku. Wa man fil ardi, mu kenan mutane da aljannu. In ka ji an yi takhsisin man, ana magana mukallafin. To amma an ce ma, kowa ya shiga. To haka muna da abin da an taba yi ko kuma ana yi. An taba cin doki, ba ma ba wai ana ci kullum ba, amma tun da an taba ci, babu laifin mutum yana so zai ci. Mu gane wannan. Asma'u yar Sayyidina Abubakar ta tabbatar a cikin hadisin Bukhari, za a sallan an yanka doki an ci, ya halarta. Amma shekara nawa ya kai kullum ana yanka? Ina ba mun fahimta. To wannan shine dalili kenan. Wasu malamai kamar Malik ya ce shi a ganin sa ba halal ba ne a ta ci kullum ba. Akwai la'alla dalilin da sa annabi ce a ci, yasa shi ya koma kan wancan aya, wal khayla wal biqala wal khamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yasa sai ce shi a ganin sa ba cin doki, dalilin sa kenan. To amma mufassirun, malaman hadisai, malaman sunna, alaf da salaf sun tabbatar tunda hadisi ya inganta, babu wata lalura annabi sa aka ci. In mai so zai ci, ya iya ci. Kenan cikin shekara 10 kai na maka ci so ɗaya, kai wata sunna ko. Amma ina ya kamata ka yi? A gidanka, a garin ku, ba ruwan wani, bai shafi kowa ba, ba mata za ka kawo ba, don ba ibada ba ce. Kai kake so ka yanka doki, wanda ya fahimci irin abin da ka fahimta zai ci, sai ku ci tare. Wani bai taba jin ana cin doki ba. Yanzu haka wannan abin wurin wani kafirci ne ma ka yi. Wani na ganin wani haramun sabo aka gina. Don me ba karanta ba, karantu ba? Me fa'idan a zo a yanka doki ga arna sun samu gaba ka sannan? Muna ƙoƙarin mu haɗa kan mu fahimci ne za mu su ganci arna ne ko magana cin doki. Wannan wace hikima malama suka kawo a cikin cin doki a nan? Yasa dalili kenan aka samu abin faɗa. In za a faɗa za ce maluman izala ne. Kaga sun sha kuma kashin kaji. Ɗan izala ya mun samu ɗan al'adu ma ya ga ja ta kai yi dan izala, masu cin doki ne ko masu cin sa? Eh, bana da sai zaga abin da ke izgili kenan. Ai to hikima na zo, ai to sabuwa ce masu cin doki ko tsohuwar ce masu cin sa? Kuma mun ga zo abin da ku ya wuce gudar iri, doki kuke ci. Ka gani, la Allah yana da ilimi, son zuciya ne, la Allah jahili ne. To me fa'idan cin dokin nan yanzu halin da ke ciki? Mu da muke ƙoƙari yanzu mu haɗa kanmu, ga arna sun tasa mana ko ta ina. Bal ma yanzu da muke son mu tabbatar da shari'a, kiyayyan ya karu. Dama akwai kiyayyar, amma yanzu ya fi tsanani. Asa yanzu muna da samun kawo abubuwan da ba dole ba. Cin doki ja'izi ne, babu wanda sunan ta muka cewa sunna ce ka ci doki don ka samu talada kaza. Me ya kawo wannan? Isa wannan rudu ne kurum. Abin da na kawo wannan, kada musulmi ya ce haramun ne, in ka wannan hadari ne. Cin doki da halalta, hadisi ya tabbata. Yasa in mutum na son ma da sai ya ci ma ba wanda sani. Amma za a ƙara mutane tun da ake Sakkwato ba taɓa ga yanka doki an ci ba. Kaga sabon abu ne. Tun daga zamanin sai Usman dan Fodiyo har yanzu sama shekara 200 ba wanda taɓa ga yanka doki an ci. Wani ma bai taɓa ganin karatun ba, domin littattafan da karanta tun daga kawa'idi har zuwa mudawwana ba magana a ci doki a ciki, tun da littattafan malikiya ne. Ko mafi yawan malaman da mu musulmin a nan mafi yawa abin da muka karanta kenan, ba a cin doki. Kuma wurin mu an ce doki haramun ne. Yasa wanda ya zo ci abin da yake haram wurin wasu malamai mai zai zama kafiri, domin kamar ya halarta mai haramun. Yasa wannan rudu ne kawai da neman kawo fitinar tashin hankali. Misali kaga yanzu a shari'a ta yarda in ana sallah liman ya karanto aya ta sujjada bayan Fatiha, a nan tsaye zai faɗi ya sujjada da sauran mamu su sujjada, ko sunna ce. To amma wuraren da ba sani ba, in kai wannan rudu za ka kawo, tuna ba sai dole kuma sai kai ba.
Ba ce in baka yi ba sallah ba. Iza kafin ka zo ka yi sujadar tilawa a cikin sallah, ya kamata ka san suwa suke bayan ka mamu. Kowa ya san abin da ka sani an karanta, kowa ya san in kai ba laifi. Amma wani bai taba ji ma ana yi ba, baka taba karantar da shi ba, shi ka zo ka karanta ayan sujada sai ka yi sujada, shi tambihi, subhanallah, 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 ko ana garar kuma ce ta ce a mala ya ruku bai sujada, bai ruku bai sujada, kada rudu. Yasa mutane su iya gano abin da za a faɗa wa mutane a wurin wa'azi verbally, tare da kuma kamata a faɗa a wurin karantarwa. Wanda suke nisa a karatu suna da fahimtar abubuwa masu zurfi. Sauran mutane musulmi wanda yake basu da ilimi mai zurfi suna son san tauhidi ne da sallah, ba ire-iren waɗannan abubuwa ba. Yasa wannan shi da abin da nake son a gano, cewa dai a musulunci cin doki ba haramun bane, amma waɗannan wanda suke wannan maimakon samu ladan sunna ba za su samu ba, laifi za su samu, don sun kawo rudu da hargiza cikin jama'a. Allah samu dace. Yasa kullum don abin da mutum zai yi, ya yi don Allah. Matsala ita ce mutum wani so yake a ce malam ne shi, ko ya zo da wani abin da ba taɓa kawowa ba, ko kuma duk gasu ne da wasu manufofi irin na Iblis. Allah kare mu. Yasa ba ilimi ake magana shiga aljanna ba, ba mulki ake magana shiga aljanna ba, ba kuɗi ba. A'a, ba na ce ba a bi wa'annan hanyoyi a shiga aljanna ba ne, a ba su da sharadi ba. Allah bai ce lalle duk malami zai shiga aljanna ba. Allah bai ce lalle duk mai kuɗi zai shiga aljanna ba. Allah bai ce lalle duk mai mulki zai shiga aljanna ba, amma ya ce duk mai imani zai shiga aljanna. Inna akramakum indallahi atqakum. Yasa kaga ba dole sai ka zama wani malami katsunzumin malami ko ina an ji ka ba, ba sai ka zama kafi kowa kuɗi ba, ba sai ka zama kai ne mai mulkin duniya ba, a'a. Amma an kai sa'a aka samu ilimi, to in Allah taimake ka zai zama maka tsanin samun guzuri zuwa lahira cikin sauki. Haka ne kuma Allah ya wadata kan kana da rabo, arzikin zai zama tsanin ka na samun aljanna cikin sauki. Haka ne kuma in Allah baka mulki, in Allah taimake ka zai iya zama tsanin shiganka aljanna cikin sauki. Don Allah da kansa ya tabbatar, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ce wanda suka fi kowa tsoron Allah cikin bayin Allah maluma. Kuma dole ne in za a samu tsoron Allah number one cikin malamai za a same su, wannan ka'ida ne. Amma kuma cikin malamai kuma ke samun lalatattu number one kuma. Yasa malamai wasu da su zama an kallo a cikin wuta, haka ne bai ce malami ne mai tafsiri mai kowane irin fanni, amma lahira ga suke da wuta. Ƴan wuta gaba ɗaya za su kewaye shi suna kallon malam, a akramaka Allah ya kai har da kai a wannan gida kuma tamu a duniya kuma kana ihu, kai ga murya ga sallah ga karatu, kana ta ihu kana tada karan wuya, meye meye yau kuma nan? Ya ce to ai ba komai, ni na ce ai ne ban yi ba, abinda kuma na ce a bari nan shi nake yi, kaza ba magana komai. Kaga azaba ta tafi ta wanda ba malamai ba kenan. Kaga wannan bala'i ne, Allah kare mu. To shi yasa kaga ba dole bane sai ka zama malami ba, ka san addinin ka in ka yi imani fakat. Amma kaga masu imani, Abubakar Allah ya masa yabo a cikin Alkur'ani domin abin da ya da kuɗin sa. Allah ce wa ma Allah ce wa sayujannabuhal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa ibtigha wajhi rabbihi al-a'la wa sawfa yarda. Wannan ayoyi sun sauko kan Abubakar saboda me? Saboda ba da kuɗin sa don Allah. Kenan wannan nuna mana masu kuɗi suna da rabo. Ga hadisi ya inganta, zahaba ahlud dusur bil ujur, masu kuɗi sun kwashe lada. Mai imani yana sallah, yana zakka, yana kuma yana bada kuɗi, ai yanzu zai shiga aljanna. Kana da kuɗi ai ka samu mabuɗin shiga aljanna cikin sauki. Amma mutum bai da imani to ya so kansa balbalin wuta kuma. Haka mai mulki in yi adalci, bayan manzanni gaba ɗaya da siddiƙai da shuhada, shugabanni za su fara shiga aljanna. Haka ne ce Annabi da ce mutum bakwai da a ajiye su a karkashin inuwan al'arshi, farko ce imamun adilun, shugaba mai adalci, shine number one. Za shugabanci akwai hadari, amma kai kokarin kai gaskiya rahama ne. To amma wayannan ba dole bane. In kana so ka shiga aljanna direct, nemi ilimi. Innama inna akramakum indallahi atqakum. Yasa amma kana da ilimi to kai hatara, ka ji tsoron Allah, ka faɗi abin da za ka yi faɗa tsakaninka da Allah don a san addini. In kana son a san ka iya ne ko ka fi ilimi ne, Allah sani. Duk aikin ka na banza ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ran tashin kiyama za zo da mutum uku. Farko malami, ya yi karatu, ya karantar, ya yi wa'azi, ya yi littattafai, ya rubuta meye meye meye. A zo da shi a ce to kai Allah ya karmaka Allah a duniya an ka samu ilimi? Ce kwarai kuwa, eh na samu ilimi. Haka yace a ba na yi karantar, na yi kaza. Ya ce me za ka ce? Na yi ne kawai don Allah. Allah ce karanki. Allah ce ai mun san abin da ke nufi, kana son a ce kana da ilimi ne kuma an faɗa a duniya. Eh ai wani ba kamar sa a garin nan, ai a kasan nan wani ba irin sa, kaka kike so an faɗa, yasa an biya ka. Allah ce mala'iku ku zo ku daure shi ku kai shi wuta. Ranar sallah, hadisi Buhari da ta ce duk da karatu Allah ai ya Rasul Allah ai na yi karatun Qur'ani kaza, ce Allah ce a'a, kai ne a ce kana da zakin murya ko kana da ilimi kuma an faɗa, waɗannan biyan ka kenan.
Da za a kai shi wuta. Manzo Allah ce a kawo mai kuɗi. Eh, kai ko mai kuɗi, an ba kuɗi ko? I, yawa. Ya kai ya na gina masallaci, duk shekara zan je haji, in je umra da mutum 30, ina ba da taimako a makarantu, na sai kaza da kaza a masallaci, na yi kaza kaza, na ta kaza. Allah ce ƙwarai ko kai akan me kai? Ce Allah, na yi ne don kai. Kace a karan ki ai kai na ce duk gari na ba mai taimako irin ka. A Alhaji wani ai sun su kai ai ba kaman sa ƙoƙari. Wannan tace manufanka kuma an faɗa a duniya. Malaku ku daura shi ku kai shi wuta. A zo da shahidi wanda je wurin yaki ya mutu. Kai ko kai haka? Yace ya Allah, ya ƙwarai kuwa mun tafi wurin yaki saboda musulunci har an kashe ni. Yace bai zuwa kai? Ce eh, ka ce ai yasa ne dan kai. Ce a'a, ina, ai ka fi son a ce duk sama duk matasa ko duk gari nan ba zarumi irin ka. Ai wani in ba da shi ba za a yi nasara ba, wani ai zarumi ne. Kuma an faɗa tun da aka yi aka yabe ka duniya, kai zarumi ne, an biya ka. Malaku ku zo ku daura shi ku zuba wuta. To wannan misali kenan. Yasa duk abin da mutum zai yi in babu ikhlasi aikin banza ne. Allah kare mu. Yasa wanda ya kamata su ji tsoron Allah maluma. A halin da muke ciki yanzu nan Allah muna buƙata, muna ƙoƙarin neman haɗin kai ne. Ga gobara ta taso mana gadan-gada gaba ɗaya, ba ta da gefe. Ba ruwan wannan gobara da ɗan ɗarika, ba ruwan wannan gobara da ɗan Shi'a, ba ruwan wannan gobara da ɗan Izala, ba ruwan wannan gobara da ɗan ba ruwan mu. Ita gobara tana ruwa da kowane musulmi ne, tun da gobara ta arna. Kafirai suka tada gobara gadan-gada ga duk mai fuskantar kibla. Su wannan gobaran tasu duk mai fuskantar kibla ne suke ki. Yasa ai dole ma muna da bambance bambance wannan cikin gida ne, tunda su ma Allah ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta ba'suhum bainahum shadidun. Allah ce suna da bambanci a tsakanin su kafirai, kana ganin su a haɗe, amma saboda su cimma buri sun haɗa kai don musulmi. Ya kafirai za su yi wannan hikima, mu ba za mu haɗa kai ba? Sai ga dole mu haɗa kanmu. Amma abin takaici sai ga su sun ware ko sun ce wai hijabi na ƴan Izala ne. Wannan abin kunya ma ina kaga wannan, wallahi abin ya bani mamaki da kunya. Wace shehu ne, wai malami ne yake cewa hijabi ba sutura mutunci ba ne, ɗan Izala ne. Kaga wannan abin kunya, kamar malami bai karatu ba, kamar bai san komai ba. Kana malami kuwa, ga aya ga hadisai, ayoyi kai. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahima. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi na cewa kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat la yadkhulul janna wa la yajidna rihaha. Annabi ce mace mai tafiya ba hijabi, ba ta rufe jikinta da kyau, tana tafiya tsirara, annabi ce ba ta shiga aljanna, ba ta jin kanshin aljanna. In ji annabi sallallahu, ga ayoyi ga hadisai. Yanzu yaushe za a ce mace ta daura zani ta yi gele gele, minti da za ta yi bai warware ba, in ta buɗe za ta rufe, ba ganin jikinta? Wannan ya halatta banda hauka da jahilci? Wannan wagwaninta ne don a ce wai wannan wani da shirme ne. Kaga wannan gaskiya tana a hali ta kenan kullum. To wannan ba nan matsalan take ba, matsalan mu tana can ne. Yasa bai kamata a dawo kan wa'annan ba. Sai dai kullum wanda bai da rabo ko ya kai da shi sai ya tona kansa asiri. Wannan shine dalili. Amma ba kamar za ka yi mamaki wai malami ba jahili ba zai ce hijabi wani ɗan Izala ne. To ga kenan kuma ashe su suke musulunci kenan. To musulunci zo da hijabi, ɗan Izala suka ce hijabi, ashe kuma ku addini kenan ko? Allah kare mu. Wannan misali nake ba shine maudu'in ba. Yasa ire-iren waɗannan ba su da matsalolin mu ba. Yasa inda maluma za su yi la'akari abin da ke gaban musulmi a yau a ƙasar nan, inda sun san me ake ciki, wallahi ba za su yi wannan shirmen ba. Banda rahmar Allah da albarkan wa'azozin da ake mana da addu'o'i, shi ba zai faɗi wannan ba. Bai san abin da ake masa tanadi ba. La yadri ma sharrul kufar, bai san me ake ciki ba. Wani shi na ji ne kurum. Wallahi yi bincike, tambaya ka ji, ka ga maka hadarin da musulmi da musulunci ke kai a ƙasar nan. Ba shi ne matsalolin ba. Muna bukatan tuba ne ga Allah. Muna bukatan lalle wajibi ne mu haɗa kanmu. Muna bukatan tilas mu gyara halayenmu. Lallai ne ya zama to ko a ina musulmi ke, ya zama wakilin musulmi da musulunci da gaske, ko ba da ɗan lokaci ba, mustamir, ko da abin ba na kwana ɗaya ba ne, yana bukatan tsayin daka ne kullum. Isa ba wannan matsaloli za su ana ta abin da ba dole ba, ana ta raba kai, ana ta kai zafin kai. Ga aiki gaban mu, Allah kare mu. Na'am, na ƙarshe wanda kusan shine maudu'in, shine wanda na faɗa, security a musulunci dole ne. Duk abin da ka gani a duniya na ci gaba daga musulunci aka samo shi, ko da masu ci gaban ba su da rabo a lahira dai daga Kur'ani aka samu. Domin kamar da na faɗa, da kafirai da azzalumai, sabida su Ake son a yi tsaro, domin in babu hukuma babu tsaro, to kowa ya shiga uku. Yasa kafin al'umma a kawwana ta ta zama al'umma, ta samu mahuskanta, sai ta samu tsaro ta inda ba za a far mata ba, to tana da daman aiwata komai da komai. Muka dubi kafirai da Turawan Yamma, ba da komai suka mallaki duniya ba a yau, da ƙarfin security ne. Dan ba wai Bature ya fi ka ƙarfin jiki ba ne, in ya zo nan zai mana duka mu duka ba ne, a'a, ba shi ba ne. Amma tunda suna da abubuwan da yake mutum ɗaya zai iya zuwa ya hallaka mutum 100,000 a minti 5, dole zama abin tsoro. To in ya riga samu wani abin tsaron ya zamanto zai iya kaiwa shi ba za ka masa ba, to ya mika kafa kenan, zai iya aiwatar da duk manufofinsa. Kaga ga duba yau a duniya, America ba ta fi kowace kasa yawa ba ne a duniya, amma ta fi kowace kasan duniya ƙarfin security. Za ko ba dan Allah ba, kaga dole ake tsoronta. Mai dan yi mata fito na fito kaɗan sai mai imani tsakaninsa da Allah. Amma in don kafiri ne kuma da imani, a duniya dai, a rayuwar duniya ba mai iya wa Amurka fito na fito, bai yiwa. Zahiri da batini an san ta fi ƙarfin kowa. Ya za yau dole manufofinta ake bi. Ba Amerika kaɗai ce Majalisar Ɗinkin Duniya ba, amma da ita da Ingila sun zama su ne kawai. Ko ba a so sai su yi, ko in ana so sai su hana. Ba kuma ne ƙarfi ne na sojoji da makamai da komai da shi suke gadara, ba abin da suke gadara ba ne. Yanzu da ba wa'annan gaba ɗaya, ba ta isa ta yi ma kowa komai ba, ba ta isa ta samu wani takunkumi ba, ba ta isa ta ce mu yi demokuraɗiyya ba, sai mu ki. To amma ga kiya da kuɗin ka sai a rikiya ce ba za a baka ba, kaga zalunci. Kuɗin ka ne baka aje, a ce in baka bi abin da muke so ba za mu baka kuɗin ka ba. Ka je wannan zalunci, ƙarfi kenan. To wannan tanadin musulunci kenan, musulunci ya karanta da wannan. Ke za ina so mu gano inda mu musulmi muka fara sakaci na farko kenan, ba mu damu da security ba, ba ruwanmu da tsaro. Mu da kurun mu wayi gari mu fansama, kowa zai samu miliyoyi ya tara kuɗi. Sai ga kuɗin ka same su, ba inda zaka aje su, ba inda zaka kashe su. Ka gina gidan ba ka iya shiga ciki, ka sai mota mai tsada, akwai garin da za a hau, akwai garin da ba za ka hau ba. Ina fata mun fahimta. Yanzu wani ya sai mota mai tsada, in so samu ne, kaga duk Najeriya ba irin Lagos, nan ne birni wurin burgewa ko daga nan kuma sai ko Abuja, Kaduna misali, Kano misali. To wani sai motarsa in ba ya ba sai kai can Dauri ya je ɓoye, ko kuma ya kai can Bauchi ko kuma je ɓoye, ba ta shigowa a Lagos. Don me? Saboda rashin tsaro. Mutum da yanzu da wani gida na ɗaukuwa, wanda yanzu da ya ɗauki gidansa ya kai garinsu, ya riga ya gina a nan Lagos, bai ɗaukuwa, ya zama dole. Amma abin da zai ɗauku, kaga dole zai ɗauke, don mai rashin security. To ina so mu gane abu biyu ya za waɗannan abubuwa matsaloli ne manya-manya. Na farko kenan. Sannan problem ɗin musulmi mu shine, a mun dubi tsari, kafin in zo, mun dubi tsarin rayuwa, kai muka dubi soja na kowace kasa, wani ba za a ɗauke su soja har ya gama sojan sai ya pension, bai taɓa zuwa yaki ba, ko babu ko su da yawa, amma ba wanda za a fasa biyan sa albashi. Haka ne, dole za a ci gaba da biyan sa, saboda ana sa ran zai yi ranar buƙatar ta zo. Kada a zo a ce a to a yan da ana zon lafiya, ba komai, ba mai kawo hari, mun salame ku. To in aka salame ku kuma gidaje, gobe ai kawo hari, to na za a haɗo ku? Kafin a haɗo ku ai an gama da rabin kasa. To amma mustaqillun, tunda kuna zaune, kowa zai yi a to suna da kaza. Yasa ko gwamnati ta san amfanin soja, in kai baka sani ba. Zamowan sojojin da security nan yasa kaga komai na dan zuwa da sauƙi, in ma wani ta wani abu kamar makwabta da sauran masharanta. Domin Allah ne da kansa ya mana shi dabi'a ta dan adam haka take. Shi dan adam ya samu kuɗi so yake fi kowa kuɗi, dan adam ya samu mulki so yake fi kowa mulki. Yanzu inda so samu ne, shugaban Najeriya yana so a hada masa da Benin, yana so a hada masa da Niger, yana so a hada masa da Cameroon. Haka rayuwa take ƙwarai da gaske. Zai so a fara da masa daga nan har Ghana, har Sierra Leone, a hada masa in zai samu. Daga nan ya zo zama na Afirka, daga nan ya zo zama na duniya. Haka dan adam yake. Don Allah da kansa ce, Allah ce da akwai da kana ilaha ma Allah. Allah ce da akwai wani Allah tare da Allah, da wannan Allah da ke nan duniya da zai hau sama ya je gabza da Allah na sama, domin wanda ya iya wani ya ƙwace ma wani sarauta. Haka Allah ce, saboda masu biyu, an ce masu mulki biyu, wai wasu wato two captain cannot control one ship, ko matuka biyu, captain biyu cikin jirgida, kuma zai nuna gwanin ta muku sashe ku nitse. Ina fata fahimta. Idan Allah ce shi kadai ne, idan ko baka so dole ka bar masa sama, baka saka je ka ƙwace bar ba. Ko Ya dai ba ku dama a kasa, wannan ya ƙwace kasan wannan, wannan ya ƙwace garin wannan, a ta rikici ko iyaka na jihohi, ƙananan hukumomi, ƙasashe, ana ta rikici, wani ya yarda, amma ba mai iya zuwa sama don can yake. Na wata fahimta, kaga dutsiyar matsiyaci ne kafin ka shiga Aso Rock, kai akwai wahala ko? Amma sai ka zo nan ka kashe mutane, ka ƙwace kuɗin su, ka tsaya hanyar Jaba ka kwashe kuɗi, har ka je Mokwa ka kwashe kuɗi, amma ka zuwa Aso Rock ko kuma wurin kuɗi yake. Yanzu ka zo ka tara yan fatake, mu talakawa, wani bai da naira 2,000 ka tsare shi ka kashe. Ga inda miliyoyi suke cikin sauƙi. Da za ka shiga Aso Rock yanzu ka samu miliyoyi har da na daloli. Amma kaga ya sani, me yasa bai zuwa? Akwai tsaro. Da yasa duk tsiya mutum bai iya zuwa sama. Aljannu ma masu iya zuwa sama ma Allah hana su zuwa sama. Da suna zuwa, yanzu Allah hana. Kenan ba mai iya zuwa sama. Idan Allah ce da gaskiya kamar da arna da kafirai suke cewa Allah biyu ne, to wallahi Allah ce da na kasa ya nemi zuwa na sama, ko shi na sama ya sauko ya fada da na kasa, don ɗaya ya kashe ɗaya ya kwashe, don bai yiwa a samu alloli biyu. Na fatan fahimta. Dama haka dan adam yake. Yasa kowa na da ƙarfinsa iya tsarinsa. Na'am. To wannan abin da musulmi muka rasa kenan, kuma abubuwa guda biyu ne ko uku. Na farko jahilci, na biyu son zuciya, sannan kuma na uku ƙiyayya. Misali, muka dubi wasu sauran ƙungiyoyi na kafirai da wasu, mafi yawansu suna da wasu masu tsaronsu, ba gwamnati ba, ba hukuma ba, su suna da nasu 'yan iskan musamman nasu, sun ajiye su musamman, wasu ma an ba su makamai, kuma an ɗauki nauyinsu musamman. Su ba abin da suke yi, zaman da suke kenan. Kuma waɗannan manya-manyan arnan sun haɗa kuɗaɗe masu yawa, ana kasuwanci da kuɗaɗen suna haifar da riba. Arne ko wani waye da ke kaga surutan nan a jarida, a rediyo, a talabijin ke zagi musulunci, shi bai isa ba. Da waɗannan 'yan iskan nan da yake ga suke da makamai a hannu za su yi far musulmi, da suke dogaro ke wani tsiyar. Amma ka san shi kada bai sai zagi musulmi ba, bai yiwa. Na'am, to ashe ko dole ne kuwa tunda su za su kare masa matsayinsa, dole da nauyin su. To ire-iren su shi za ka ga ko da suna tasan musulmi lokaci da ake tasar mana, saboda da'iman suna da shiryayyun 'yan iska a aje, wanda su aikin kenan kurun, an ɗauki nauyin su, ana biyan su, ana ba su abinci. Iza da wani abu ya dan tas, nan da nan za a aika, ana aika wuri ɗaya, za a aika wuri kowa, kafin minti 30 an haɗu. Mu ko ba haka muke ba. A ana kaza, to ina wani, to wani na mil 10 ko bai da komai, to me zai zo yi? Kaga dole zarumi ya zama rago. Amma ba ka ba kam, yanzu mashayi da mara shan giya waye mai hankali? Da mumini da kafiri waye mai hankali? Yanzu za a ce musulmi ko mai hankali ko mai natsuwa, kuma a ce ga kafiri mashayi, sannan kuma ya kori musulmi, zai yiwu? A haba malam, ka yi tunani mana, in ba saboda sakaci ba, mutum ya riga sha giya, kaga shi an gama da shi, shi bai da hankali. To ina zuciya, ina hankali, ina tactics da zai iya samu? To amma tun da duk da shan giyansa da zama wasa dan iskansa, yana da bindiga a hannu, duk imaninka da hankalinka dole ka gudu. Ko ya zai? Ko ka tsaya dogara da imani kuma kana hankali ga mai giya da bindiga? Amma don Allah ki kana da bindiga irin tasa, kana da hankali, shi ya sha giya, zai gamsa da kai? Ina ya iya tsaya tukuna kafin ya gano ka baka gan shi ba. To ya aka yi haka? To amma problem din musulmi yanzu, zakka ma ta farilla wasu na ganin ai asara ce, sun daina bayarwa. Zakka ta farilla wanda rashin ba da ita ko karyata ta kafirci ne a musulunci, wasu sun daina ba da zakka, sun wuce zakka, musulmin ne. Ya kake tsammani irin waɗannan musulmi za su contributing kuɗi a samu wasu mutane masu ɗaukar nauyin musulmi? Yanzu da an ba da shawara ya kamata mu yi kaza, mu samu matakin tsare kanmu, ko da irin unguwan nan ne, ya kamata kada a zauna kara zube, a samu wasu masu tsaro, ya so ko da wata ne a ɗan zaba da za ba su. Wani zai ce kai, kowa je aikinsa, mu za mu zauna muna ci da wasu katta, kowa je aiki, mu haka kawai, haka zai ce haka kawai, zai ce maka haka kawai, zai zo da ba da kuɗi ana ba wani kato gaji, a bai san shi ne katon ba. Wannan shi ne problem din mu. To wallahi tallahi in ba wannan muka yi ba, Allah tabaraka ta'ala ce ba za mu fasa ba, ba za a fasa mana sharri ba. Allah fi mu sharrin kafirai. Tunda dama hukuma tana na matsayin hukuma, a barta hukuma, amma dole ko society su ƙoƙarin tsare kansu, wannan ba mai hanawa. Dole a ɗauki matakan tsaro musamman. Muna da masu hankali, kuma kullum abin da muke so a gano, wani lokaci in an tada rikici, za ga mu a cikin mu ma kuma masu ƙoƙarin ma kuma 'yan daba ne ko 'yan iska.
Su kuma ba san addini ba, sai su ja mana bala'i kuma. Maimakon su yi abin da Allah ce su yi, ba shi da su yi ba. To mutum ne shi ma ya sha giya kamar wancan, bai sallah. Kamar da faru irin wasu ko su yan daba a can unguwar mu Agege. Suna nan ga su nan, an ce kowa da ranarsa, su ma an samu ranarsu, amma ranar ta banza ce. Suna nan kawai wata sai karen su yi rashin lafiya, sai karen ya mutu. Sai suka zo suka sa wuta suka gasa karen su suna ci. Ai ƙwarai kuwa, a zo ko ina roza. Suka gasa karen su nan shedi suna cin abin su. Shi wani karaba kan lai lokaci kai, amma ko kun ba mu kunya. Kuna ƴaƴan musulmi, ƴaƴan musulmi, yanzu ku zo kuna cin kare. Sai ya kaji mana. Tun da muka nan baka taɓa zuwa ka mana wa'azin mu yi sallah ba. Yau ga zo ka ce kar mu ci kare. Yaushe ka taɓa zuwa ka ce mana mu yi alwala, mu yi sallah kaza da kaza? Baka taɓa faɗi ba. Mu kuma ba sallah muke ba, mu mun saba da cin karen mu. Kuka waje da wanka wasu lafiya ba mu wuri ba gurin nan ba dole tafi ba. To ko Attaura ya riko da Injila aya kawo shi su yi maganin sa na wanda kuma ita. To wannan shi ne problem, domin a musulunci akwai ka'ida, ko yaki ake, akwai abin da ba a yi a musulunci. Yasa shi musulmi in yana so ya ci nasara, duk abin da zai yi wallahi sai bi dokan Allah. In ka sa son zuciya yanzu za ka faɗi. A shi kaga misali lokacin da aka yi tarzoma, sai ga sun je sun fasa shagon giya, sun yi sata, suna shan giya. Ba na ga mana kwanakin baya abin da za ka kashe mana wasu mutane kenan. Kaga wannan abin takaici. Ko musulmi ne zai je fada kuma ya so sata, na biyu kuma ya sha giya tukuna, ya za a iya yi? Kaga wannan don bai ba san addini ba. To amma in musulmi za su yi shirin su na musulmi, sun san wasu wa za su shirya. Mutane ne masu hankali, masu basira, masu imani, masu iyali, masu mutunci. Domin a musulunci kullum akwai irin waɗannan mutane. Za a zamanin Annabi akwai irin waɗannan mutane. Wannan su ne musamman. Kuma dole ne ka'ida, duk inda mutane suka kai mutum 1000 a wuri, su samu ko da mutum 50 ko 100 ko 80 wanda suke dindindin masu kiyaye lafiyar mutane ne, saboda sanin halin kafirai da azzalumai. To amma mu kullum wannan shine Allah ke cewa illa taf'aluhu takun fitnatun fasadun fil ard. Wallahi in ba wannan muka kwaikwaya ba, za mu sha wahala. Isa ya zama dole a halin da ake ciki yanzu, ko a ina musulmi suke, ya zama to suna da wasu masu wakiltar su na dindindin. Kuma wannan dole ba ruwansu da hukuma a lokacin ko ta taimake su ko ta taimake su, su za a iya taimakon kansu. Domin wa'ancan ƙungiyoyin arnan ba gwamnati take taimakon su ba, su suke taimakon kansu da kansu. A cikin su ne ake samun masu kuɗi masu taimakon su. Mu me zai hana? Da yasa wannan ya zama tilas kenan musulmi, kamar da Allah ke ce mana mu tanadi, to wallahi tanadin nan yanzu ne yafi muhimmanci. Domin kullum ina gaya mana, kafiri ba kafiri ne. Kada mutum ya taba tunanin cewa abin da ya faru wuce nan ya wuce, har abada ba zai taba wucewa wurin kafiri ne. In ka ga ya wuce, to ya ga an fi ƙarfin sa, bai da tasiri, to wannan kan dole. Amma wallahi matukan muna inda muke ɗin nan, kafirai suka tabbatar yadda muke jiya haka muke a yau har gobe, wala da saki. Haka Allah ce kafiri bai da amana. Idza Allah ce wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri li'annahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Haka Allah ce. Domin Allah ce kullum yanquduna ahdahum fi kulli amin marratan aw marratayn. Yanzu alkawari da arne gobe zai warware, yanzu ai gobe zai warware. Haka Allah ce. Yasa wajibi ne a fahimci wasu abubuwa. Allah samu lokaci ko suke yi da wasu manyan ma na harba bangan nan, ya ce ya ga wasu 'ya'yan musulmi ma suna sharakawa, su ma suna harbe-harben wannan kayan iska na tada hankali. To wani gargaɗi za a yi wa iyaye? An dai sha faɗa, wadda kamar da ake faɗa ko da yaushe, in yaro ba samu ruhi na addini da tarbiyya mai kyau ba, to da wuya a shawo kansa. Domin ko da ka ce kare a gida ko a ƙofar gida, in bai da ruhin addini sai ta wani guri je ta yi. To shi sa ake ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗa daga shekara 7, sallah da duk abin da shafi addini, saboda muhimmanci abin. Amma haɗari ne babba, domin inda da doka, to wannan ya kamata ma gwamnati ta hana gaba ɗaya. Domin a ƙasashen Turai ma da sauran gurare da aka ci gaba da ake yi, su suna da guraren wannan wasanni na musamman, ba titi da gari ake ta yi ba wanda ake tara mutane. Su sun ware wani wuri musamman wanda kowa shiga wannan gurin, misali ya kai faɗin gaba, misali cewa wanda zan wannan kowa kowa zai abin da gida mana wasa. Amma gari abin yiwa kai su da suke ma ba su da addini ma na musulunci, kafirai ne, saboda interest na dan adam da kuma hakkin dan adam. Don razana musulmi a musulunci haramu ne babba, kaba'ira ce. Tsoratar da musulmi kaba'ira ne. Yanzu kan mutum kai tsaye ji kamar harbin bindiga ba suna kama to zuciya zuciya ba ƙaramin hadari ba ne. To kaga akwai hukumar da za mutum ma kan wani, to yanzu mutum ya harba banga ya zama sanadiyar mutum wani, a musulunci za ka kashe shi. Kun ji kisa da kansa. Mutum ne na tafiya kawai da halin yana ta lura irin ta ciwon hawan jini na mai tsanani, kawai ka harba banga fa sai ta maka ne mutu, kai ka kashe shi, za ka kashe ka a musulunci. Wani ko kashe mutum zai yi. To amma ire-iren wannan, ko da mutum bai mutu ba, nawa ke cutuwa akan wannan? Ko kaga, amma kaga ba da mu ba na ta yi. Amma da hukumar musulunci ne dole hana.
Yasa tun da dai hukuma bata hana ba, to ya'yan musulmi su ƙoƙari su hana 'ya'yansu, domin ba ƙaramin hadari ba ne. Allah shi kiyaye. Alaikum salam. Na'am.
Waɗanda mutane ne ya cancanta a fidda ma wannan zakka? Wato, kamar wanda ka kai employ, kamar lebura haka ko yaron gidanka wanda kake biyan albashi, kamar mai wanki da guga ko mai gadi, shin ya kamata ka fidda musu wannan zakka? Na farko kenan. Na biyu, wanda
Na'am.
Na uku, shin kana kamar misali sai ya zama to ka ɗan kamar kuskure, akwai wasu ko ƙannenka ko yayyenka da suke kusa da kai, amma kai sai ka ɗauka cewa ai ba da iyaye ko gida kila ana fidda musu, sai kai ba ka fidda musu ba. Sai daga baya sai ka ji labarin cewa ai ba a fidda musu, sai an ɗauka cewa kai ma kusa da kai ya kamata ka fidda musu. Me hukuncin wannan?
Na'am, tambaya dai akan zakatul fitr, ma'ana zakan kono, duk abu ɗaya ne. Ma'ana dai farkon bayani shine a matsayin fidda zakatul fitr. Misali, wani irin nau'in mutane ne wanda suke ƙarƙashin mutum, wanda suka ce suke ya zama hakkinsu akan ya fitar musu? Shin iyalansa na jini ne kamar 'ya'yansa da matansa kadai ne, ko kuma mutum ya ɗauki wasu ma'aikata kamar direba, kamar kuku, kamar mai wanki, kamar mai gadi, misali dai, amma kuma dukansu musulmi ne suna karkashinsa, yana biyan su albashi, shi ne ke da hakkin ya fitar musu zakan ko yaya? A ta biyu, cikin wannan wata kwanaki nawa ne in suka wuce zakan ta faɗi ta ƙare? Sannan ta uku, mutum ne ke da yan uwa kamar kanne ko yayyu suna tare da shi, amma shi ya ɗauka kamar a can gida iyaye can na fitar musu, shi bai fitar musu ba, sai daga baya ya gano cewa shi kamata ya fitar musu ba fitar ba, ya abin yake? To ta farko, a ka'ida duk mutum da ke ƙarƙashin mutum musulmi, wanda shi mutumin ne ke ɗaukar nauyin cinsu da shansu da ɗawainiyansu, ko da ba yan uwa ne na jini ba, shi zai fitar musu, amma da sharaɗin in ba su da abin fitarwa. Amma duk mutumin da ke aiki, don akwai yaro da ke ƙarƙashin mutum ya samu wani matsayi da hali, to shi abin ya fitarwa kansa. A mutumin da aka san shi abin da ake biyan sa albashi, iya ya damu sa manaji ne bai da komai, to in dai kai ke ciyar da shi, to shi zai aka fitar masa. Amma mai zuwa ya maka aiki kawai, kuna haɗuwa da wurin aiki, in wata mutu ka biya shi, wani bai ƙarƙashin ka. Iyalin mutum shi ne wanda ke maka aiki kuma na cikin gidan yana ƙarƙashin ka kullum, cin ka da cinsa da shansa da kwanansa na gurin ka, shine iyalinka. Amma dole employee ne ka ko mutum ma'aikaci ya zo ya aiki ko a office ko a gida, ya tafi gidansa kwan wata mutu ka biya shi, wanda baka da alaka da shi. Amma waɗannan din da kake alaka da su, su ma sai masu da shi. Domin an ce a sunna kana da wadata, matanka tana da wadata, ƴaƴanka suna da wadata, kowa ya wa kansa, ba za ka riƙi nauyin kowa ba. Shi ka fitar wa kanka kadai, matanka ta fitar wa kanta, ƴaƴanka sun manyanta su ma su fitar wa kansu. Amma ƙananan yara wannan dole ne ka fitar musu. Amma in matan gaba ɗaya ko matar da ƴaƴan ba mai komai, kai ne mawadaci, sannan za ka fitar musu. Dalili kina ka ce ita mace in ta fidda zakatul fitr sai ta ba mijinta, kuma ya dawo kuma ya ba ta su ci abinci. Amma shi ya fitar ba dama ya bata, domin ciyar da mata dole ne akan miji, ita kuma magana ta ciyar da kai. Na ba fahimta. Wannan ta farko kenan. Sannan ta biyu, a zakatul fitr, misali ran da azumi kwana 29, farkon ta kenan, sallah ta rage kwana ɗaya ko kwana biyu zuwa safiyan sallah kafin a tafi idi ya kare, kwana 3 ne ko kwana 3 ko kwana 2. Domin ka san za a sallah ran 20, za a sallah 29, kwana 2 kenan. Yau 29, gobe sallah. In ko azumi zai kai 30, yau 29, gobe 30, ran sallah kwana 3 kafin a je idi. To amma aka ce mutum ya fitar da safe kafin ya je idi, wannan shi ya fi fitarwa shekaran jiya ko jiya, na ba zan fahimta. To amma kan dubi irin me za a fitar da shi. Misali za ka ba mutum masara ko gero, sai ka zama shi da safe, ya zai ya ci kafin ya je idi? Domin waɗancan lokutan alama na sallan sahabbai sun fitar da dabino, sun saba da dabino. Ka kusa dabino an ba mutum zai iya ci ya sha ruwa ya tafi. Dalili kenan. To mutum zai ba da abu kamar masara ko gero, to in so sa in da safe ne, to ka ba mai shi kuɗin kiman abin ya fi ka ba shi gero. Ko kuma ka yi rabi da rabi, kana da rabi mutum 10 da mata da 'ya'ya, za ka fi mutum 10, ka ba su na mutum shida ko biyar hatsi, na mutum biyar ko huɗu ka ba su kuɗi, a samu a ci abinci kafin a zo a tanadi wancan gobe. Na fatan fahimta.
Yasa amma in ba ma kwana 2 ba, in an dawo daga idi mutum ya fitar, bai fitar da zakka ba, fitar ba, haka ne da ce. An ba zan fahimta. Yawa, man adaha qabla salat sadaqatul maqbula, wa man adaha ba'da salat sadaqatu min sadaqat. An ce wanda ya bayar kafin ya je idi ya bar zakan da kai, wanda ya bari sai an dawo daga idi ya bayar ta faɗi, yasa ba a bayarwa bayan an dawo. Daga nan kuma shikenan ba bashi. Masu cewa azumi mutum bai karbuwa sai da fitir, wannan hadisi bai inganta ba. In mutum na da hali yayi, sunna ce. Annabi na cewa tuhuran lisa'im min al-rafath wal habas. Annabi na cewa zai tsarkake mutum zakatul fitr, mutum ya dan yi wasu abubuwa na kura-kura azumi, to wannan zakata tana wankewa. Sannan kuma tu'mal masakin, za a samu kuma taimakawa talakawa. Allah samu dace. Wannan shi ne suka ce. A to mun sha wannan bayani a yanzu wa. Wani malami ya ce mutum ya zauna mika kafansa a masallaci haramun ne. In ji wa? Wannan shirme ne dan Allah. Wai don saboda me? Ina dalili? Wai mutum ya zauna masallaci mika kafansa ba haramun ne. Sai ka ji mutane suna maganganu kawai ba dalilai. Mun sha bayana kan wannan. Wannan ba gaskiya ba ne. A'a, Allah kare mu. Na'am. Eh, an gama da wannan. A su ne kanne na faɗe shi a cikin wancan da farkon. Su ne duk mai hali ka bari ya fitar kansa. Amma da bai da hali, da iyaye da 'ya'ya da jikoki, kowa za ka fitar masa. Amma 'ya'yanka sun balaga suna da kuɗi, kowa fitar maka shine sunna. Kamar likafani ne. A musulunci ana son kowa ya makansa likafani. Yasa ko mata mutum da mutum na da kuɗi, kada ka sai likafani da kuɗinka, a sai mata cikin kuɗinta, shine sunna. A bai fitar ba, an gama, ya tambayi wanda za yi wa. Wanda za ba an so miski talakawa za ba a yi. Kuma mutanen kirki, talakawa ma mutanen kirki, ba talaka mashayin giya ko fasiki ko dan bid'a ba. Kada ka zo ka ba wani mutumin da yake fasiki bai sallah, shi azumi zo na wayo Allah ya akbar, ba shi ake ba ba. Wani bai to jiza zaka bai sallah ma kullu shi ba ko da sallah. Idan bai sallah sai shi azumi. Da ya shigo shi a gane shi ko sallah bai iya ba. Ana sallah na wai Allah akbar ya fita. Ba ba shi zakatul fitr ko zakka ba ba shi. Allah sa mu dace.
Mutum ne ya fitar, amma kamar wanda zai aika mutum ya aika ba ya yi zai ba. Har aka yi masallaci, samu bayan masallaci ne.
A shi na faɗan ya ba da sadaka mana, amma zakka ta faɗi ai. Tunda bai samu ya bashi ba, shikenan ya dai saka zai samu ladan sadaka, amma ba fitir ba. In dan dawo daga idi zakatul fitr ta kare. Kamar saboda wutiri ne, kan alfijir ya keto an gama da shi. In ma kai ka dai ne kurum. Ina ba za mu yi gari ya waye kan saboda wutiri ka dai kurum. Malama ne kawai suka ce ka yi, amma ba hadisi. Hadisi dai kana son kashe da wutiri kai ka ga alfijir keto, amma alfijir keto shafa da wutiri ya kare, ba a kuma biya. Rakatul fajr ne shi ko da rana ta dago ka iya ramawa, amma shafa da wutiri in alfijir keto an gama da shi. Ko ka tashi asuba ka saka sallah kai ka dai, ba mamaki samu wata lada, amma ba shafa da wutiri ba. Ina ba zan fahimta. Na'am. Alaikum salam.
Malam, kamar watan Ramadan ya tsaya, to dukan gani wani mutane littafin nafilolin da za a yi, a ce wai ga nan yau
raka kaza,
ga nafilan da za ka
bayan Fatiha sura kaza, ga kuma ladan da za a samu.
kuma ga da za ka Da za ka yi.
Wannan duk bidiyoyi ne.
Yana da asali?
Bai da. Tambayar sa irin nafilfilin da ake bayarwa bayan an yi tarawih kuma a sake ba da wata nafila, kuma kowace rana da irin nafila da adadin raka'o'in da karatun da za a yi ma bayan Fatiha da kuma ladan da za a samu, wannan babu, bid'a ce wannan, babu.
Wai mutum zai samu lada?
Eh, shi ne kamar yayi wannan. To ko ladan liman ka samu inda mai imani da annabi, annabi wasa ne. Allah kare mu. Yake tare da, na'am. Alhamdulillah, tambaya misali mutum ne musulmi ke tare da yan uwa musulmi, to amma gaba ɗaya abokan zamansa ba wanda ya san daga inda yake, ba san yan uwansa ba. Sai Allah masa rasuwa, aka masa jana'iza aka gama. To yana da wasu abubuwan da bari na kayayyaki da dai da ba a rasa ba. Ita yanzu ya musulmi da ba san yan uwansa daga inda ya fito ba, za a yi da su? To a yi ci gaba da ajiyewa, la'alla a yi bincike wata ran aje an ce wasu wanda uwansa ya zo. To aka ce in da yi dogon lokaci ya yi dudi shekara 1 ne 2 3 ba samu labari ba, sha mayar a ba sauran musulmi sadaka, Allah ba shi ladan. Wannan shi da kurum. Eh, wasu sun ce shekara 2 ko 3, wannan shi na taƙaice 2 iyaka 3, ya wuce shekara 3 wannan shi kenan sai a ba su sadaka. Na'am, shi kenan ko? Eh mana, ƙwarai kuwa.
Shafa'i da wutiri ya dama Nabi sallallahu alaihi wasallam ai da dare yake ƙarshe. Adama Nabi na cewa ƙarshen sallah zama wutiri. Yasa in mutum ya san ba zai iya tashi da dare ba, da an gama isha sai ka shafa'i da wutiri, ba laifi. Sai dai ba a so mutum shafa'i da wutiri ya ci gaba da wasu abubuwa ne kuma. In so samu ne komi ya kare zama ƙarshe. Amma ba ya sa shi mutum ya shafa'i da wutiri kuma ya ci gaba da shan giya ko caca ko abubuwa, kaga ya cuci kansa. Allah shi kiyaye. Amma da mutum zai tashi da dare, a bai da dare ya fi lada, a garbi ke yi. Shi ya gama ku da abin zai yi na roƙon Allah da salloli komai, shafa'i da wutiri zama ƙarshe kusan ƙarfe kusan asuba. Allah samu dace. Ya fi lada kan. Amma ko yaushe kai bayan ishan nan ka tashi ka shafa'i da wutiri daidai ne, babu laifi yayi. Amma ya fi lada a can kusan ƙarshen dare. Allah samu dace. Sallu ala nabi. Ina bara addu'a wurin yan uwa musulmi domin na jin Allah kamar Asabar za mu ɗan yi tafiya rana Asabar in Allah sa muna raye. To ina fatan a taya mu addu'a, mu kuma insha Allah za mu ci gaba da wayan mu addu'a. Na da muna cewa addu'a mu tafi karbabbe ne. Sa yan uwa su taya mu addu'a zuwa sati ɗaya ko biyu insha Allah za mu dawo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم سلامتنا ولاة أمورنا. اللهم ألف بين أمورنا. اللهم ألف بين ولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيرا ولا تؤمرنا شرارنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا في هؤلاء يوم أسودا. اللهم اجعل بأسنا شر قسم القدر. اللهم صب عليهم سوط عذابي. اللهم اشدد عليهم واسدد على قلوبهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Yawwa.